Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 19. Ba ni wayoyinka, Saifullahi, Baba Anas ya faɗi cikin umarni. Jiki a sanye ya miƙa masa wayoyin. Wace ce daga cikin namba da ta kira yanzu nan? Ya yi nuni ga ‘'yar ƙaramar. A cikin ransa yana addu'ar Allah ya sa ba wuƙa ya daɓa a kansa ba. Baba Anas yana duba sai ga miss call ba adadi. Ya umarci Mimi da ta karanto namba, ta karanto. Nan maganar Mimi ta tabbata. Miss call dai ga suna reras. Haka zalika saƙon da ta tura Saifullahi, wanda shi kanshi bai san da shi ba. Baban Sasa kallon Saifullahi kawai yake. Mahaifin Amatullah kuma ce da Mimi, yarinya, dan Allah ƙarasa jawabinki, ko ma san halin da yarinyar nan take ciki. Mimi ta gyaɗa kai, ta ci gaba da magana kamar haka. Wallahi ban san cousin ɗina ya san Amatullah ba. Kiransa kawai na ce zo ya cece mu. Ya biya mana bill ɗin 15,000 wanda an mata aikin ne saboda emergency muka je. Baba, a lokacin da Amatullah ta gadi, wallahi ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta biyo mu. Dan ni na san da lafiya ta kalau ba za ta ko kalle shi ba. Haka muka kai ta gida. A ƙofar gidan muka ga Saifullahi, inda ya shiga aibata ta da faɗa mata kalamai da zargi tare da sheganta ɗansa na cikinsa. Mimi ta ƙarasa magana ba tare da ta furta sakin da Saifullahi wa Amatullah ba, tsabagen nauyin da kalmar ta mata. Take zufa ta ƙara rufe Saifullah. Shi ko baban Sasa hawaye ne ke fita daga idanunsa wiwi. Mahaifin Amatullah ko wani sanyi ne ya ratsa zuciyarsa, an wanke ‘yar tasa akan zargin da mijinta ke mata. Allah ya isa, Saifullahi, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka zalunci Amatullah, ka ha'ince ni. Da ka faɗa min baka son yarinya nan da ba mu cuce ta mun haɗa ta aure da kai ba. Cewar baban Sasa, hannunsa akan kirjinsa da ke harba tsabagen ciwon da yake masa. Saifullahi, zaka gama da duniya lafiya kuwa? Cewar Baba Anas. Baba Zubairu na mai girgiza kai ya ce, a'a, kar ku masa baki. Kuskure ne dai da aikin sheɗan. Akwai sheɗanin da ya wuce shi kanshi Saifullahi? Ya azabtar da ya, ya kuma saka mata zargi? Ƙazafi fa. Allah wadaran naka ya lalace. Na dai faɗa maka. Yadda ka kuntata mata haka zan kuntata wa uwarka mai ziga ka. Nan fa gaban Saifullahi ya faɗi, don kuwa dai ya saki Amatullah. Gashi Baba Anas na maganar ramuwar gayya. Cike da nadama abin da ya aikata, don kuwa bai taɓa tunanin abin zai juye masa haka ba. A yi haƙuri baba, wallahi azim na rantse da Allah ban san ta je asibitin ba. Ban ga kiransu ba da saƙon wayar. Wayar ta a shiru take ne, cewar Saifullah yana mai share zufa. Baka san tana asibiti ba? Baka san tana da ciwo ba har ya kai fitar da wari? Saifullahi, ai ko ba dangantaka aure, Amatullah kanwarka ce Saifullahi. Cewar mahaifin Amatullah cikin nuna rashin jin daɗi. Yayin da su Baba Zubairu suka shiga tofa albarkacin bakin su. Cikin jin daɗin yadda ta wanke Amatullah, yana mai duban Mimi ya ce, yarinya, ba mu san da wani baki za mu gode miki ba. Ba mu san yadda za mu gode muku ba. Cikin jin daɗi da gamsuwa, Mimi ta bashi amsa da ba sai kun gode min ba, ai wa kai ne. Ni dai fata na a duba lamarin Amatullah. Allah kaɗai san halin da take ciki. Bari na koma gidan yanzu. Saifullah ya katse Mimi yayin da ya tashi zumbul yana ƙoƙarin sa takalmi. Ka koma wani gidan? Mamuda, je ka ɗauko min yarinya nan kafin ya je ya ƙarasa mana ita. Nan zaka zauna har sai an kawo ta, babu inda zaka je. Cewar Baba Anas. Saifullah da ya so koma gidan domin ya san yadda zai shawo kan Amatullah, dole ya da ya zauna. Namimu ta masa sallama zuciyarta cike da annashuwa. Ganin mahaifin Amatullah ya rako tare ƙofar gida, ya tabbatar da di hakansa ya cimma ruwa. Ko shakka babu Mimi ta wanke Amatullah. Wani farin ciki ne mamaye zuciyarsa, wanda har sai da Mimi ta gane yayin da suka hau hanya. Tana mai jinjina kai, gane yadda di yake murmushi baki har kunne, ta ce, by the way, kana ta murmushi, na san ka gane mun yi nasara. But ina bin ka bashin bayani, ka sani? Cike da jin daɗi ya figi motar yayin da suka hau kan kwalta, yana mai maimaita, na sani mamana, na sani mamana. Ita ma ɗan murmushi take cike da annashuwa. Amatullah kuwa kamar yadda Baba Anas ya ce, Baba Mahmud ne je gidan, ya tadda ta zaune inda su Mimi suka barta. Da ganin shi ta san Saifullahi ya je ya faɗa musu ita mazinaciya ce. Da haka ko da ya ce ta zo su tafi, bata tambaye shi dalili ba. Tashi tai tana tafiya da kyar, ba ƙaramin tausaya mata yi ba. Yana mai mamaki rashin imani irin na Saifullahi. Yana kuma da na sanin ƙiyayya da yake mata ita da mahaifiyarta. A sanye ya ɗaukar mata MJ. Da sannu a hankali yana mata sana'ar suka isa motar. Ya buɗe mata gidan baya ta zauna. Sai da ya bata MJ sannan ya karɓi mukullin gidan ya rufe. Ba su zame ko ina ba sai gidan baban Sasa. Ganin Amatullah babu wanda bai tausaya mata ba. Hata Saifullahi da shigowarsa ya lura da yanayin tafiyarta.
Wata kunya da nauyin iyayen ne suka rufe shi. Ina ma zai iya mayar da hannun agogo baya, da bai aikata abin da ya aikata ba. Sannu, sannu Amatullah. Kalaman da kake ji daga bakin iyayen kenan, wanda shi ya bata ɗan kwanciyar hankali. Ko babu komai, sun san bata da lafiya. Kan katifa kusa da shi baban Sasa ya umarci Amatullah ta zauna. Burinta kar ta haɗa idanu da mahaifinta. Bayan ƙazafin da Saifullahi ya mata, kuma ta tabbatar ya faɗa musu. Bata san da wani ido za ta kalle shi ba. Sannan Amatullah, cewar Saifullahi wanda ke kallon Amatullah da idanunsa cike da magiyar neman rufin asiri. Amatullah ko kallonsa ba ta yi ba, bare ta san yana wajen. Maimakon ta ji tsinuwa da la'anta da take tsammani, sai ji ta baban Sasa ya ce, Amatullah, ashe haka muka cutar da ke ba mu sani ba? Muka aurar da ke ga mara ƙaunaki? Amatullah, za ki iya yafe mana kuwa? Cike da mamaki ta ɗaga idanunta ta dubi baban Sasa, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da tashin hankalin da yake ciki. Cikin awa 2 kacal ya ƙara tsufa, numfashi na neman harɗe masa. Sai a sannan ta iya kallon mahaifinta, wanda idanunsa ke cike da ƙwalla. Kanta ta sunkuyar, don kuwa ba ta da ta cewa, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Baban Sasa bai gushe bai ci gaba da faɗin, nan gidan zaki zauna har ki gama jinya. Ba dan saki babu kyau ba, ai da na umarci ja'irin yaron nan ya sake ki a yau ɗin nan Amatullah. Cike da mamaki Amatullah ta ɗago kai tana mai duban Saifullahi, wanda ya shiga girgiza mata kai, alama ta shiru. Cikin takaici ta ce, baban Sasa, ana yin wani saki ne bayan saki uku da Allah ya halatta ma namiji? In dai kuwa ba a yi, to ina mai tabbatar muku Saifullahi ya sake ni. Ya sake ni saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar dukkanin wanda ke cikin ɗakin, har da uwa uba Saifullahi. Yayin da wani ni'ima da farin ciki ya saukar wa mahaifin Amatullah, yana mai hamdala cikin ransa. Saifullahi ko nashi salatin ba na komai bane, sai na tsoron masifar da kalaman Amatullah za su haifar masa. Hannu a kan ƙirji, sai ga baban Sasa na zub da hawaye. Faɗi yake, Saifullahi ka shayar da ni baƙin ciki. Baƙin cikin da tunda na zo duniya babu wanda ya shayar da ni kwatankwacin shi. Saifullahi ka cuce ni, ka cuci zumunci. A'a Amatullah, kada ki min haka. Kada ki sa tazara a tsakaninmu. Ba zan iya jurewa ba. Na yi kuskuren furta saki a gare ki, amma ban faɗi adadin sakin ba. Har ga Allah saki ɗaya na miki ba uku ba. Allah ya ga zuciyata. Dan Allah baba ku duba lamarin nan. Hawaye bai daina zuba daga idanun baban Sasa ba, yayin da yake duban Saifullahi. Cikin da sashiyar murya ya furta, Saifullahi, har ka iya buɗe baki ka furta saki ga Amatullah? Ashe za ka iya sakin Amatullah? Kukan nan naka shi yake ɗaga mana hankali baba. Dan Allah ka sa zuciyarka salama. Dan yau ba a biye masa, sai ya ƙara maka ciwo. Cewar Baba Zubairu cikin rarrashi. Ni ko nake iya masa. Kai waye nan? Hafiz! Hafiz! Ya ka nan? Baba Anas zai shiga kwala Hafiz kira. Yayin da ya shigo da saurinsa, dama yana laɓa a sauro yana jin komai. Je ka kira min uwar yaron nan. Ya faɗi yana mai nuna Saifullahi da ɗan yatsa. Gaban Saifullahi ya mummuna faɗuwa, ganin Hafiz ya fita da sauri. Cikin sanyin murya ce, dan Allah baba, dakata! Ba na son na ƙara jin katanka wata kalma a nan idan har ba ni na baka izini ba. Jan haka Saifullahi sun kuyar da kai. Amatullah kuwa burinta a sallame ta ta shiga gida. Ta miƙe ƙafa, ko ta samu sauƙin zugin da ciwon ta ke mata. Jim kaɗan sai ga Hajiya ta shigo da sallamarta. Ganin yadda aka taru a ɗakin, ga fuskar babar Sasa fal da hawaye, kuma ciki har da Saifullahi da Amatullah, sai ta sha jinin jikinta. Bai bari ta gama gaida baban Sasa ba, yana mai duban Saifullahi ya ce, zan maka tambaya ɗaya, kuma ka bani amsa cikakkiya. Saki nawa kai wa yarinyar nan? Dab, gaban Hajiya ya faɗi. Tana mai dafa ƙirji ta furta, saki! Saifullahi na mai sunkuya da kai ce, saki ɗaya na mata baba. Wallahi saki uku ya min. Amatullah ta yi saurin katse shi. Kallanta yake, kallon da ta kasa gane manufashi. Kai ta kawar gefe cikin halin ko in kula. Ina ga zai fi a bar shi a saki ɗayan, tunda yaro ya ce ɗaya yayi, kuma shine gaba da ita. Baba Mamuda ya ara ya yafa, ba tare da ya san dalilin da ya sa Baba Anas yake tambaya ba. Baba Anas na mai gyaran murya ce, to sai ku shaida. Bisa ga alƙawarin da na ɗauka, ni Anas na saki matata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ɗakin suka ƙara ɗaukar salati. Wanda hakan bai hana shi ƙara sawa ba, har sai da ya dire da saki ɗaya kamar yadda Saifullahi ya saki Amatullah saki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amatullah ce ke nata salatin akan abu biyu. Na farko sakin Hajiya, na biyu kuwa jin Baba Anas ya yarda cewa saki ɗaya Saifullahi ya mata, ba ukun ba.
Kukan Hajiya ya gauraye ɗakin, yayin da idanun Saifullahi suka kaɗa suka yi jawur. Haba mana Anas, ya za ka biyo wa ɗan yau kai wannan ɗanyen aika-aikan? Ya muna so mu toshe wani ramin za ka buɗe wani? Cewar Baba Zubairu cikin faɗa-faɗa. Baba Salihu mahaifin Amatullah kuwa cewa ya asha, asha, asha Malam Anas, baka kyauta ba. Saki kuma, ana zaune shekara da shekaru? Yanzu yaran nan za su sa ka furta saki haka nan baka tatan? Ban yi da na sani ba. Wallahi da ya amsa ukun ya mata, a yau sai na sau tashi uwar saki uku. Cewar Baba Anas, inda magana ta soki Hajiya da har lokacin kuka take, da Saifullahi wanda zuciyarsa ke masa ƙuna. Baban Sasa wanda ƙirs ya rage haɗe zuciya da takaici, ya ce Anas, a share yanzu akwai sauranka a rayuwa? Ka dubi tsabar idona, a gabana, ka furta mai ɗakinka kalmar saki? Cike da ladabi Baba Anas sai sun kuya da kai ba tare da ya tanka ba. To ina mai baka umarni, ka maida ta ɗakinta yanzun nan. Baba Anas na mai dokar da kai, har ransa bai so hakan ba, ya ce na maida ita baba, na maida ita, Allah ya huci zuciyarka. Cikin dakiya da umarni baban Sasa ya dubi Saifullahi ya ce kai matan da saki ɗaya kai mata, ina so ka maida ita ɗakinta kuma. Kukan da Amatullah ta saki ne dakata da baban Sasa. Cikin ƙunar zuciyar jin za a maida ita gidan Saifullahi ta ce ka dubi girman Allah baban Sasa na tuba, ka yafe min. Tunda nake ban taɓa maka musu ba. Wallahi babu aure tsakanina da yaya Saifullahi. Wallahi saki uku ya min. Nan ta maida kallanta zuwa ga babanta. Bata gushe ba ta ci gaba da faɗin baba. Ko ba uku ya min ba, ai aure ya haramta tsakaninmu. Ai ba a zaman aure da zargi. Wallahi cewa ya ba ɗan shi ba ne. Ya kira ni mazinaciya. Na rantse da Allah da ya halicce ni ban taɓa kusanta zina ba, bare na kai ga aikata ta. Tun ina budurwa, ballantana kuma san da igiyar aure take kaina. Da kuma da ni gidan Saifullahi, gara kun kai ni kushewa ta. Cike da mamakin ƙiyayya da take masa Saifullahi ke kallanta. Shi ko baban Sasa mamaki yake, yau Amatullah ce take musu musu haka. Inda nauyi da takaicin Saifullahi ya ƙara mamaye Baba Anas. Mahaifin Amatullah ya rintsa idanu. Kana ya ce yi shiru Amatullah, babu wanda zai kai ki kushewarki. Auren Saifullahi ne dai daga yau kin gama shi da izinin Allah. Na san baba zai miki adalci. Baban Sasa wanda kalaman Baba Salihu na ƙarshe suka ɗaure shi da jijiyoyin shi, duk da ko ya ga bakin Baba Salihu, cikin danne ɓacin rai ce tashi ki shiga ciki, zuwa gobe za mu yanke hukunci. Da kyar ta iya tashi, yanda ta karɓi MJ daga hannun Baba Mamuda, ta shige ciki tana takawa da kyar. Hajiya ma baban Sasa ne ya sallame ta. Tana kukan takaici ta shige gida. Ɗakin kaf idan aka ɗauke Baba Anas, babu wanda bai ga bakin Baba Salihu mahaifin Amatullah ba. Ba don komai ba, sai don furucin da yi yana mai kare Amatullah. A tasu mahangar ya nuna son 'yar shi ƙarara, bai yi kara ba. Baban Sasa wanda ya fi kowa jin zafin Baba Salihu cewa ya to, kai Saifullahi ka ji abin da yarinya ta ce, ka kuma ji hukuncin da ubanta ya yanke. Baka kyauta min ba, duk yadda na so na haɗa wannan zumunci, a yau an ruguza shi. Don haka sai ka sa a ranka aure tsakaninka da Amatullah ya ƙare. Wani irin yanayi ne mai kama da tashin hankali da baƙin ciki na babu gaira babu dalili ya lulluɓe shi. A da ya yi zaton rabuwa da Amatullah zai zama mishi kamar an ɗauke masa wani dutse mai nauyi a ƙirjinsa ne. Ga mamakinsa sai gashi ya ji saɓanin haka. Baban Sasa Adu, kai wa mutane shiru. Baba Zubairu ya dakatar da shi. Baban Sasa bai gushe bai ci gaba da faɗin bayan wannan ɗanyen aikin da ka aikata ga 'yar uwarka ta jini. Ka sani, wasu wasan shin za ka iya riƙe gidanka kuwa, duba da nan da watanni 2 za a ɗaura maka aure. Shin ba wani zanin za ka kwance mana a kasuwa ba kuwa? Cikin kaɗuwa bai san sanda ya furta na yi kuskure baban Sasa, a gafarce ni, kar ka hana ni auren nan dan Allah. Aure kan babu mai hana ka, mu ɗin ba ƙananan mutane ba ne ko sakarkaru kaman kai. Duk abin da ya faru har da laifinmu, da muka yi sake muka bari ka bar gabanmu, ka tafi can wata uwa duniya ka ci karanka babu baka. Da kana gabanmu duk da abin nan bai faru ba. Wancan ɗakuna biyun na kusa da ɓangaren mahaifiyarka, inda take kiwon kaji, nan nake so ka gyara ka saka matar taka a ciki. Allahumma ajirni fi musibati, cewar Saifullah yana mai goge zufa, ya ƙara da afuwan baban Sasa. Wallahi wancan gidan ƙirs ya rage a gama gyarawa. Ba dai gidana ba ne? Na karɓe kayana. Haka wanda tsohuwar mataka take ciki da. Kuɗin da aka kashe wajen gyaran ka lissafa min zan biya ka, in ya so ka gyara ɗakunan da shi. Yanda iyayenka ke zaune a cikin gidan nan, haka kai ma za ka zauna da mu. Baban Sasa ya ƙarasa magana cikin jaddadawa. Shi ko tunanin yadda za a yi mace kamar Ayush 'yar gayu, 'yar masu kuɗi, ta iya zama a gidan nan nasu shine babban damuwarsa. Wani sabon zufa ne ke karyo masa. Bai san sanda ya ja rigarsa ya shiga gogewa ba. Babu wanda ya kula shi.
A haka aka watse taron, zuciyar kowa babu daɗi. Cikin wani irin yanayi Amatullah ta shiga ɗakin mahaifiyarta, wanda Hafiz ya gama feshe musu mummunan labarin sakin Amatullah. Tafiya ta Gogo Mera take kallo cike da tausayawa. So take ta rungumi ‘yarta ta lallashe ta. Amma kawai cin da aka rene ta a matsayinta na ‘yar fari yasa ba za ta iya hakan ba. Sadiqa ce ta tashi ta amshi MJ a hannun yayarta. Kallon yaron take cike da ƙauna da soyayya. Idanunki kenan? Shi kenan son miji da boko sun rufe miki ido? Ko yawon 40 kika gagara yi? Gogo ta bige da faɗa ba tare da ta nuna mata ta san abin da ya faru ba. Murmushi Amatullah ta yi, don ta daɗe da sanin salon soyayyar Gogo a gare ta. Sai da ta mata faɗa tana basar da ita. Gogo, yanzu ai komai ya zo ƙarshe. Zan zauna nan babu mai hana ni zuwa ganinki. Ta ce cikin danne kukan da ke neman zuwa mata. Sai da idanta ya sauka akan gwaggon, sannan ta ji ɗacin sakin da aka mata. Tsawon zamanta a gidansu, babu ya macen da ta taɓa yin aure ta fito a dalilin saki. Sai gashi ta zama farau a gidan. Assalamu alaikum. Ina Amatullah ɗin take? Hajiya Zainab matar Baba Hamza da yaran gidan ke kira da mama, ta shigo cike da tashin hankali. Rungume Amatullah ta yi tsam cike da hawaye. Ta ce bai kyauta miki ba Amatullah. Wallahi ba mu kyauta ba. Muna mata muka shashantar da ke a lokacin da kika fi buƙatar mu. Kai co, ta ce tana share hawaye da gefen zaninta. Yanzu babansu yake faɗa min. Sakin bai min zafi ba kamar ɗinkinta da aka ce sai da aka ƙara mata sabo. Me raki duba fa? Ko sabo ya mutum yake ji balle a ce an kankare wajen kafin nan. Ta faɗi cikin tausaya da jin ƙai ga Amatullah. Nan suka zauna Amatullah kamar wacce aka buɗe baki. Ta shiga faɗin abubuwan da ta fuskanta na cin kashi a gidan Saifullahi daga lokacin da ya ce ta je a cire ciki. Kin gani ba? Barewa za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ne? Ai duk abin da ya fito daga tsatson Sadiya zai aikata fin hakan ma. Dan ma an samu Baba Anas yana ɗan sirka su da halin ƙwarai. Mama ta faɗi cikin takaici. Duk wanda ke gidan ya san tsamar da ke tsakanin Hajiya da Mama. Tare aka yi auren su, kasancewar mazajensu sa'annin juna ne. Mama 'yar gidan Matawallen Zazzauce ta wancan lokacin. Saboda haka gararta da jeranta ya bambanta da na Hajiya. Ba a shafe shekara bajiya ta sai da nata tas, ta sa aka yi mata irin na mama, hatta kala ɗaya. Bayan sun haifi 'ya'ya uku, Matawalle biya Baba Hamza da mama aikin haji, suka je suka dawo. Dan kafin su da Hajiya ta sa yaranta suka koma kiranta da Hajiya, ba innar mu ba kamar yadda suke cewa a baya. Kasancewar mama ta iya faɗin gaskiya, ya sa mafi yawan matan gidan ke tare da Hajiya a ƙulle sharri a kwance alkhairi. Shekara na zagayowa Hajiya ta sai da gidan gadonta, ta biya kujerar haji ita ma. Ta dawo liƙe da haƙorin makanta biyu akan dasashi. Bayan auren Baba Salihu da Gwaggo Mero da irin ladabin da take wa surukanta da kula da su, ya sa suka so ta fiye da sauran. Duk matan gidan kuma sai suka tsane ta, idan ka cire tsiraru kamar su mama. Ita kuma mama ba ta girki gaba ɗaya. Ba ta wani shiga taron facaloli, hakan yasa ba kasafai ake ganin ta cikinsu ba. Ita ce kaɗai sashen take kewaye a gefe. Duk da ta aure da duk yaranta mata, hakan bai sa ta nema a cikin gidan ba. Kin ga sashen mu zaki koma, duk mai son ganin ki ya biyo ki. Sabon jego za mu fara, ta ce tana mai ɗaukar MJ ta fice, don ta san Amatullah na buƙatar gana da iyayenta. Sosai Gwaggo Mero ta ji sanyi a ranta, don tunda Hafiz ya faɗa mata take tunanin yadda za ta yi. Duk da a lokacin ta sadakar, za ta zaƙe ta kula da ‘yarta. Bayan shigowar Baba Salihu ya iske su jigum kamar masu makoki. Gwaggo ke faɗa masa yadda suka yi da mama. Ke ba za ki iya kula da ‘yarki ba ne Maryam? Ya tambaya yana mai tsare ta da idanu. Sun kuya da kai tai, ta ce ka san dai zuciyar Hajiya Zainab mai kyau ce. Ina laifi ta fitar da ni tsaka mai wuya. ‘Yar fari ce fa babansu. Ta ƙarasa tana rausai da kai gefe. ‘Yar fari ko? Sani mai ‘yar fari. Al'adar da ta sa kika kasa gane ukubar da yake take ciki. Ba damuwa, ki je Amatullah. Amma ko kallon banza ta miki ki dawo, kina da ɗakin uba. Ni ma dai zan mai da hankali in ƙarasa gini na. Na gaji da wannan koma bayan gidan gandun. Ya ce yana jan tsaki. Tare suka ci abinci kafin Sadiqa ta raka ta sashen mama, yanda suka iske ta ware mata ɗaki ɗaya. Ta sa ma ɗakin rushi, ƙamshi na tashi daga ɗakin. Ga makewayi maƙale da ɗakin. Insha Allah gobe mai hidimarki za ta iso daga gidanmu, tunda ba zan iya wahala ɗaura ruwa ba. Mama ta ce cike da ƙauna. Wani irin farin ciki ya mamaye zuciyar Amatullah. Jan ƙauna mama take tana ratsa ta. Nan ta tabbatar lalle ko mai ɗan adam ke yi yana da dalili. Ta san dai mama bata nan aka yi rikicin aurensu, amma da ta dawo ko sau ɗaya bata taɓa taka gidansu ba. Kenan da ta ɗauki zafi da ta sha kunya.
Allah sarki Amatullah. Dama ai mahaƙurci mawadaci. Da kika yi haƙuri gashi na yanzu zaki samu kulawa da ta dace. Masu saurare, da akwai ƙura fa. Amatullah ta ce Saifullah ya sake ta saki uku, shi kuma ya ce saki ɗaya. Yaya kenan? Menene mahangar ku tsakaninta da D Yusuf idan har ya tabbata saki ukun Saifullah ya mata? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.